Subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi ta yadda mutum zai koyi yadda zai iya haɗa maganinsa da kansa kuma a cikin gidansa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau zan yi bayani ne akan wata sananniyar itaciya, bishiya da muke da ita a duniyar bil'adama, domin wannan bishiyar ba wai iya duniyar Hausa kaɗai take ba, akwai ta a Indiya, akwai ta a ƙasashen Larabawa, kuma akwai ta a nan Afirka. Ba kowace bishiya ba ce ba mai tarin albarkan nan face wato bishiyar da ake cewa darbejiya. A Najeriya, a yankin ƙasar Hausa, wani yankin suna ce mata bedi, wani yankin suna ce mata maina, amma dai sunanta da Larabci sunanta neem. Ita dai wannan itaciya mai albarka tana da ɗimbin tarin amfani mai matuƙar yawa a lafiyar bil'adama. Daga cikin kaɗan daga cikin irin tsabar amfanin da take da shi na kawar da matsaloli waɗanda suka shafi ɗan adam. Sabida rashin isasshen lokaci shi yasa ba zan iya yin bayanan abubuwa masu tarin yawa ba, amma zan zaɓo wasu muhimmai daga ciki waɗanda na san kusan suna shafar kowa in Allah ya so ya yarda. Na farko, wannan bishiya tana maganin hawan jini. Yanda ake amfani da ita wajen kawar da matsalar hawan jini shine ganyenta ake samu a wato markaɗa, a tace ruwan, a yi juice ɗinsa, ma'ana a riƙa sha kamar lemu. Ana shan rabin kofi da safe, rabin kofi da yamma, to yana saukar da hawan jini sosai sosai. Sannan kuma shi wannan juice ɗin na ganyen darbejiya yana kawar da matsalolin da suke da alaƙa da jini, ma'ana yana yin wato wankin jini. Don haka duk wasu ‘yan ƙananan cututtuka da shauransu da suke cikin jinin mutum, irin su shawara, su waye da shauransu, to in Allah ya so ya yarda wannan yana magance wannan matsala da yardar Allah. Sannan abu na gaba daga cikin irin abubuwan da darbejiya take kawarwa, tana kawar da ƙurajen baki ko warin baki, sannan tana gyara haƙori. Yanda ake sarrafa ta tayi wannan aikin shine ana sa gishiri da kanamfari a haɗa da ganyen a daka. In aka daka sai a riƙa sa brush ana dangwala ana wanke baki da shi, ko kuma a riƙa dangwala da asuwaki ana wanke baki da shi. In Allah ya yarda haƙori zai ƙara ƙwari, ya yi kyau, ya yi haske, sannan kuma inda ƙuraje a cikin bakin za su mutu. Haka kuma idan da akwai wani abu wanda yake wato na kamar warin baki, shi ma zai kauce da izinin Allah. Sannan daga cikin abubuwan da darbejiya take magancewa shine ƙurajen zafi. Abin da ake amfani da shi wajen maganin ƙurajen zafi shine man darbejiya. Ana shafa shi a ƙurajen za su mutu da yardar Allah. Sannan kuma wato ainihin man darbejiya tana maganin pimples, ƙurajen fuska. Yanda ake magance pimples da darbejiya shine za a samu ɓawon lemun tsami a shanya ya bushe, sannan a daka tare da ganyen darbejiya, a riƙa kwaɓawa da ruwa ana shashshafawa a fuska, musamman ɓangaren da yake da wannan pimples ɗin. Idan aka gama shafawa ya bushe ko kuma bayan minti 30, sai a sa ruwan ɗumi a wanke da izinin Allah. Haka kuma man darbejiya yana maganin ƙyasbi. Ana kwaɓa ganyen darbejiya in an yi garinsa da ruwa a shafa a wajen Ƙyasbi idan ya bushe a wanke, sai a shafa man darbejiya a wajen. In Allah ya yarda ƙyasbi zai mutu nan da nan. Sannan bugu da ƙari, ganyen darbejiya yana maganin amai, yana tsayar da amai a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Ana jiƙa shi ne, in ya jiƙa ba sai an daka ba, a tace ruwan a bawa mai amai ya sha, in Allah ya yarda zai rabu, amai zai tsaya da izinin Allah. Haka kuma yana tsayar da gudawa. Yanda ake tsayar da gudawa da darbejiya shine ana iya amfani da ganyensa a kirɓa shi, a tace ruwan a sha, sannan kuma ana iya zuba wa a ruwa a sha. In Allah ya so ya yarda za a rabu da gudawa, za ta tsaya da yardar Allah. Sannan daga cikin irin amfanunnukan da darbejiya yake da shi a lafiyar jikin ɗan adam, yana maganin wato ciwon mara na mata. Yanda ake amfani da shi wajen kawar da ciwon mara na mata, ana samun ɗanyar citta ne a jiƙa ta. In ta jiƙa sosai sosai, sai a tace ruwan, sai a zuba ganyen darbejiya a dafa su a tare. In suka dahu sai a wato ainihin sauke a tace, sai a riƙa shan ruwan sau biyu ko sau uku a rana. In Allah ya yarda yana kawar da ciwon mara na lokacin al'ada. Sannan daga cikin abubuwan da yake magancewa, yana kawar da abin da ya danganci bushewar leɓe. Ana haɗa man darbejiya da man riɗi ana shafawa a leɓe, yana magance matsalar bushewar leɓe da yardar Allah. Sannan abu na ƙarshe wanda zan faɗa akan amfanin darbejiya a jikin ɗan adam shine wato yana maganin abin da ya danganci karyewar gashi, yana kawar da amosanin gashi, sannan yana sa gashi yayi kyau, yayi tsayi da yardar Allah. Yanda ake amfani da shi shine, da farko za a samu ainihin wato ganyen darbejiya da ganyen lubiya, ma'ana ganyen ceɗiya, sai a haɗa su a daka, sai a riƙa wanke kai da su. In an gama an fece kan an taje shi ya bushe, sai a shafa man darbejiya. To in Allah ya so ya yarda, duk wata matsala da take da alaƙa da karyewar gashi ko wani abu mai kama da haka za ta kauce, za a samu lafiya da yardar Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.